Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 32.
Ya san Musaddiq na can yana neman shi, haka ita ma Nadiyar. Ba shi da ƙarfin kunna waya ya magana da ɗaya daga cikinsu, dan raunin da yake ciki ba zai bashi ya danne zuciyar shi ba. Yana cikin wannan tunani ya ji Anti Rima ta dafa shi ta ce, "Shi ne baka faɗa min wannan abin daɗin ba? Yanzu sai mu fara shiri daga ɓangaren mu, dan ba zan bar kowa ya mishi kayan lefe ba, kai kuma sai ka shi." Mom, kin san ina masters, kuma mun kusa fara exam, da ƙyar zan iya samun zuwa. Cike da mamaki ta ce, "Hilal, Musaddiq ne fa." Kada kan shi ya cike da damuwa ya ce, "Mom, ban ce ba za ni ba, amma for now ban da ƙarfin shirye-shirye. Please ku bar ni in yi karatu." Miƙewa ta cike da tausayin ɗan nata ta ce, "Take your time dear, Allah ya ba da sa'a." Tana kaiwa nan ta wuce kicin ranta duk a dagule. Gaba ɗaya Nadiya ta mance damuwarta tunda ta zo garin Gombe gidan karamci. Wani irin ji da su mami take yi kamar ita ta tsuguna ta haife su. Yawo kuwa babu inda ba su je ba a cikin garin Gombe. Ga wani irin shiri na musamman da mami ta sa ake yi wa Nadiya, wanda ya ƙara fitar da kyawunta ta ciko ta yi bulbul. Fatar jikinta sai sheƙi take yi, ga santsi kamar tarwaɗa. Wasu da Hafiz kuma wata shakuwa ce mai kama da soyayya ta musamman ta shiga tsakaninsu. Tun Hafiz na ɗari-ɗari har ya saki jikinsa sosai da ita. Raba dare suke yi suna tsaftatacciyar hirarsu mai ban sha'awa. Da Fafi ya lura da hakan, ya kira su da su biyun ya tambaye su. Wasu na ce ta fara amsawa da tana son shi. Sannan ne Hafiz ya samu ƙarfin gwiwa ba da tashi amsar. Sallama su haɗi da kiran Daɗi ya labarta mishi. Daɗi cike da jin daɗi ya ce, "To ai ba za mu jira ba, gara a haɗe bikin a yi shi rana ɗaya." Nan suka gama tsara yadda za su yi, sannan suka sallama cike da jin daɗi. Kwanciya Daɗi yana kabbara da girmama hukuncin Ubangiji. Wato Ubangiji ya hana shi auren Suwaiba, saboda wannan ranar da auratayya za ta bullo tsakanin jinin da suka yi tsaftatacciyar soyayya ta tsakani da Allah. Lallai, kaddara ita ce jigon rayuwar ɗan adam, domin da ita yake yawo duk inda za shi. Ina ma Suwaiba za ta dawo ta ga hukuncin Ubangiji, ta ga yadda rayuwar 'ya'yanta suka canza. Wata 'yar ƙwallon murna ya share ya addu'o'insa haɗi da rantse idanuwansa. Hauka ne kawai momi bata bar da ta ji labarin haɗa auren Husna, wanda sun riga sun gama magana haɗa ta da ɗan ƙawarta Hajiya Safara'u. Babu irin masifar da bata yi ba. Shi ko Daɗi ko a jikinsa, kuɗin kayan kicin ma ya mata transfer zuwa account ɗinta, don sauran da kanshi zai yi su. Sa kai ya fita ya bar gidan, don Lagos ma zai tafi da daddare, akan maganar gidan da aka samu. Momi ta zauna tana kuka a falo kamar wacce aka yi wa mutuwa. Bakin cikin da take ciki a yau sai da ta gwammaci da ma bata taɓa sanin Daɗi a rayuwarta ba. Badar ce ta fito tana hamma. Duk wainar da ake toyawa a gidan bata da masaniya dan ba zaman gidan take yi ba. Da sauri ta isa gurin Momi tana tambayar ta abin da ya sa ta kuka. Ganin da ta yi wa Badariya ya sa hankalinta ya dan kwanta, dan wani abu ne ya ɗarsa a ranta. Ta san Badariya ce kaɗai za ta iya mata maganin damuwarta. Hannunta ta riƙe ta sake rushewa da kuka ta ce, "Badar, na shiga uku. Musaddiq zai auri Nadiya, Hafiz kuma Husna. Kin ja inda zan ƙare 'ya'yan da ba su da asali. 'Ya'yan mai gadi ni Zainab." Wani irin ihu Badar ta saki ta ce, "What? Nadiya za ta auri Musaddiq ɗina?" Ta faɗa hannu na rawa ta dafe ƙirji. Momi ta miƙe, zuciyarta ta fara sanyi yadda ta ga Badar ta harzuƙo. Ta san tabbas Badar ba za ta bari auren nan ya tabbata ba, ko da kuwa zai zama ajalin Nadiya. Hannunta ta kamo ta ce, "Musaddiq ɗinki Badar. Mun gama magana da wani malami na akan halaccin aurenku. Da murna ta na zo na faɗa wa Daɗi. Shi ne yake ce min wai ai Papi Sef ya zo mishi da magana yana son haɗin auren Nadiya da Musaddiq. Shi kuma nan take ya bashi saboda kin san yadda daɗin ku yake da sanyin hali. Ni yanzu ban san yadda zan yi da raina ba." Ta ƙara da kuka sosai wanda yake nuni da tabbas tana buƙatar taimakon Badar. Badar ta furzar da wani huci, murya a kausashe ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba. Na ɗauki alwashin sai dai Musaddiq ya zauna babu aure idan har ban halatta a gare shi ba a baya. Lokacin da kika ce babu aure a tsakaninmu, bale kuma yanzu da na tabbatar na halatta a gare shi, zan yarda ya auri wata? Watan ma Nadiya? Wallahi momi sai dai a yi auren idan babu raina. Kai ba zan ma mutu ba, sai dai ita ta mutu." Hannu ta ɗaura akan kafaɗin momi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ki ma daina kuka. Ki sa wa ranki salama, zuwa gobe za ki ji sabon labari." Zaunar da ita momi ta cikin tsorata da yanayin kalamanta ta ce, "Badar, ba dai kauce hanya zaki ba?" Badar ta yi dariya ta ce, "Kar ki damu na ce. Ba dai kin yarda da batun aure na da yayi Musaddiq ba?" Momi ta gyaɗa kai ta ce, "Eh." A zuciyarta kuwa tana jin tsoron ƙarya da ta yi wa Badariya. Ta san sarayin auren nan ya lalace wata rigima ce za ta sake bullowa. Ta yi saurin kauda zancen a zuciyarta, don ta san yadda za ta tafiyar da Badar bayan maganar auren Nadiya ta lalace. Kungamar Garzar. Wash, na taka ƙaya. Duba min ki gani Lawisa Lawal.
Hannunta Lawisa ta kama ta ce, "Sauri fa za mu yi, Badar, kina ganin har la'asar ta yi ba mu ƙarasa ba. Dajin nan is very dangerous. Ni ma Anti Laura ce ta taɓa kawo ni, ban taɓa tunanin ma zan gane ba. Dan Allah ki ɗago ƙafa." Dingisawa Badar ta yi, ta sake sakin ihu haɗi da tsugunawa ta cizge ƙayar. Bata damu da jinin da yake bin ƙafarta ba, ta bi Lawisa da sauri suka shiga cikin dajin. Minti 30 suka ƙara suka isa gaban wata ƙatuwar bukkar Fulani. Almajirai ne kewaye da ita suna kara kaina da alluna. Sai gungun kyawawan yaran Fulani daga can nesa suna wasan ƙasa. Matan na ‘yar gala-gala. Suna shiga gidan suka bangaji wata ‘yar budurwa wacce ta arto da gudu tana ihun kuka. Wata ƙatuwar farar mace fuska duk zanen kalangu. Tana biye da ita da bulala a hannu tana zaginta da yaren Fulatanci. Ramawa budurwar take yi tana faɗin, "Allah ya isa, muguwa azzalima, ba zan yi wanke-wanken ba. In kin ga dama ki kashe ni." Ganin su da ya sa matar ta yadda bulala tana faɗin, "Marabanku, ku shigo daga ciki." A ɗararraba da ta kalli matar, sannan ta kalli Lawisa da ke ƙoƙarin janta zuwa ciki. Za ta yi magana kenan Lawisa ta yi mata alama da ta yi shiru su shiga ciki. A tsorace ta fara bin Lawisa da matar, har suka isa wata lafiyayyar buka da ke ƙawace da adon fulawoyi. Babu abin da yake fitowa a buka sai hayaƙi mai ƙarfin ƙamshi, wanda ka iya bugar da mutum idan ya shaƙe shi na tsawon minti 10. Da sauri Badar ta ja gyalenta ta rufe hancinta, gabanta na tsananta faɗuwa. A zuciyarta tana da na sanin biyo Lawisa gurin nan da ta yi. Lawisa ta daɗe tana bata shawara akan ta zo su je inda za a karkato da hankalin Momi da Musaddiq su yadda da auren su koda kuwa bai halatta ba, amma Badar ta ƙi. Saboda a ganinta za ta iya shawo kan komai saboda irin soyayya da Momi take mata. Jin batun auren Nadiya da Musaddiq shi ya harzuƙo ta, ta nemo Lawisa suka taho ba ɓata lokaci. Bata san Azal ke kiranta ba. Katse mata tunani Lawisa ta yi ta ce, "An ce mu shiga, Badar." Firgigit Badar ta cire takalma suka shiga cikin bukkar. Suna saka kafarsu a cikin hankalinsu ya gushe suka manta inda suke. Sai ganin kansu suka a cikin wani ƙayataccen falo da duk irin maitan mutum ba zai san inda ya biya shige shi ba. Jiki na rawa Badar ta damƙi hannun Lawisa. Suka zauna a gaban wanda Badar ta fi zaton shine bokan. Gefensa kuma wani saurayi ne da shekarunsa ba su fi 35 ba. Yana zaune shi ma da kayan tsibbinsa a gaban shi. Dago kai saurayin ya kalle su ya ce, "Badariya da Lawisa, barkanku da zuwa." Nan cikin Badar ya ɗori ruwa saboda tsabar tsoron da ta ji. A ina ya san sunansu? Tambayar da ta dinga yi wa kanta kenan. "Na san ki tun ranar da kika duro duniya, Badariya. Babu motsinki da ban sani ba. Har wannan zuwan da kika yi na sani, dan ni na shirya shi." Gefen da Lawisa take ta kalla, nan da nan ta saki hannunta, saboda wata iriyar dariya da take mata mai cike da ban tsoro. Lawisa ta miƙe tana dariya da take amsawa a cikin ɗakin, sannan ta kalli Badar ta ce, "Ke matar ɗan sarkinmu ce. Wannan shine sarkin bokaye Shahalu, sai ɗan shi Yarima Suhailu. Kar ki damu Badariya, ni ƙawarki ce kamar yadda kika ɗauka. Amma ki sani, na zo gare ki ne saboda wannan ranar da zan cika sarkinmu burin shi. Ni ba mutum ba ce, amma sarki da Yarima mutane ne kamar ke. Kyakkyawan mu'amalar da ke tsakaninmu da shi ita ta janyo har na taimake shi. Ki kwantar da hankalinki, yau kin zo inda ƙaddara ki take. Za ki ji daɗin zama da shi da ‘'yan uwan shi. Bisalam ƙawata Badariya." Ta ƙarashe tana ɗaga mata hannu, tana dariya har ta ɓace wa ganinta. Wani irin ihu wadda ta saki tana bin gurin da Lawisa ta bi. "Wayyo Allah Momi, ki taimake ni. Wayyo Allah Daddy, na shiga uku na lalace. Wayyo Allah na." Ke! Wata iriyar tsawa ta ji a bayanta wacce ta sanya ta dunkulewa guri ɗaya. Murya a kausashe sarkin bokayen ya ce, "Kar ki sake min ihu a nan. Kin san Allah ne dama? In kika sake kira min sunan Allah a nan sai na cire miki idon ganinki. Na rantse da abin bautar mu Gargaz. Ke kan dai," ya kwala kiran katuwar matar nan da ta shigo da su. Da sauri ta karaso ta tsuguna a gaban shi ta ce, "Ranka ya daɗe, gani." "Ba za ki ɗauke ta ki kai ta cikin gida ɗakin da Haila ya gyara jiya. An sa gado da katifa dama. Jiran zuwanta kawai ake yi. Sannan ki jawo Gimbiya sai luba kunne, babu ruwanta da kishi da ita. Don wannan ita ce matar Suhaila ta farko. Tun kafin ta zo duniya mahaifiyarta ta bashi. Sai yau Gargaz ya ba mu ikon dawo da ita gurin mijinta." Cike da girmamawa Kande ta ce, "To ranka ya daɗe, an gama." Nan ta damƙi hannun Badariya tana janta a hankali. Badar na tarjewa tana ihun neman ɗauki. A inda babu mai jinta sai sarkin sarakunan da biyayya shi bata dame ta ba. Sarkin da a sati bai fita gaishe shi sau ɗaya ba. Sarkin da ya hore mata lafiya da kuma abin da lafiyar za ta ji daɗi. Allah azza wa jalla. Shi kaɗai ne zai fidda Badar daga ƙangin da take ciki. Shin ina Badar ta faɗo? Faɗan da ya fi ƙarfinka ya kai ɗan uwa, ka bar wa Allah ya maka shi, domin shi ne mai dukkan ƙarfi. Tun Momi na jiran Badariya a ɗaki ta koma leƙe ta windo da ƙofa. Ƙarfe 11 agogon falon ya buga. A tsorace ta sake kiran Badar a karo na ba adadi. Har lokacin wayar a kashe take. Zama ta akan kujera ta shiga jero salati.
Ina Badariya ta shiga har wannan lokacin? Ya ilahi, ka sa ba wani abu ne ya same ta ba. Tagumi tai tana sambatu don hankalinta sam ya ƙi kwanciya. Ƙarfe 1 na dare babu Badar, babu dalilinta. Sai a sannan ne ta fara kiraye-kirayen waya. Tana kuka don gaba ɗaya ta gama tsurewa. Duk wanda ta kira wayar shi a kashe, wayar Daddy ce kaɗai ta shiga, shi kuma bai ɗauka ba saboda gajiya da ya yi. Wayar ta ta fashe da kuka, tana da na sanin barin Badar ta fita. Gaba ɗaya idonta ya rufe, burinta kawai a fasa auren Nadiya da Musaddiq. San bata hango matsalar fitar Badar ba. Sai gurin ƙarfe 4 bacci ɓarawo ya gaba da ita. Ana idar da sallah asuba Daddy ya kira ta ganin miss call ɗin da ya yi. Firgigit ta farka tana tunanin Badariya ce. "Hello Badariya, kina ina?" Daddy ya gyara murya ya ce, "Ina Badariyan ta tafi?" Wani irin kuka Momi ta fashe da shi ta ce, "Badariya bata kwana a gida ba, na rasa inda ta tafi. Na kira wayarta har na ji babu daɗi, na kasa samunta." Cikin halin ko in kula Daddy ya ce, "Kin san duk inda take za ta dawo, ki kwantar da hankalinki. Ai ba yarinya ba ce, big girl ce. Na turo miki kuɗin kayan kicin, zuwa an jima ku je ku siyo. Ba na son mu yi abubuwa cikin ƙurarren lokaci." Yana kaiwa ne ya kashe wayar. Momi ta ajiye wayar ta ci gaba da rero kuka. Da wani irin baki za ta faɗa musu cewa tana da masaniya inda Badar ta je? Wa za ta faɗa ya fahimce ta har ya taimake ta? Goggoje ta faɗo mata a rai, ta yi saurin kiranta. Sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga da ƙyar. Yanayin muryarsu ɗaya, kowannensu cikin kunci yake. Momi ce ta fara faɗa mata damuwarta. Nan take Goggo ta ce, "Rabu da ita, za ta dawo da ƙafarta. Ki manta haka uwarta ma ta yi? Kina zaune za ta dawo. Ke dai ki je ki san yadda za ki yi wa'annan matsiyatan kasa shigo cikin zuri'arki. Dan babu alkhairi a duk inda suka sa ƙafa." Da kalaman Goggo hankalin Momi ya kwanta, ta miƙe ta yi wanka ta yi sallah, sannan ta zauna tana tunanin ta inda za ta bullo. Ƙawarta Hajiya Martai ce ta faɗo mata, nan ta kira ta ta kora mata matsalolinta. Minti 30 Hajiya Martai ta bata ta ce ta sake kiranta, za ta sa wani malami ya yi bincike a kai. Ko minti 1 bata ƙara akan minti 30 ɗin ba ta kira ta. A sanyaye Hajiya Martai ta ce, "Hajiya Zainab, wannan auren babu abin da zai hana shi sai mutuwa. Akwai rabo mai ƙarfi a tsakani, kuma akwai wani babban al'amari da zai taso mara daɗi, wanda Allah ne kaɗai ya barwa kansa sani. Saboda haka shawara ce zan baki, idan ba kya so ki mata ayi, to ki kwantar da hankalinki ayi kina da rai. Bayan an ɗaura sai ku shige ta ku yi mata illa har su rabu, amma tabbas akwai aure a tsakaninsu." Momi ta ajiya zuciya haɗi da share ƙwallon takaici da ta zararo mata ta ce, "To Hajiya Martai, na gode ƙwarai. Insha Allahu na ji shawarwarinki kuma zan yi amfani da su." Shawarwari ta dinga bata marasa amfani da yadda za ta kori Nadiya cikin ƙanƙanin lokaci. Sun fi minti 30 suna waya sannan suka yi sallama. Sai a lokacin Momi ta ji wasai, ta miƙe da ƙarfinta ta shirya zuwa kasuwa. Shirye-shiryen biki suke yi ta kowane ɓangare. Momi da ahalinta sun danne baƙin nufinsu. Suna ta kankajera suna ta hidima da jikinsu da kuɗinsu. Kowa ya manta da lamarin Badariya saboda Momi ta musu ƙarya ta tafi kwata na karatu. Amma a zuciyarta kullum sai ta yi tunanin inda Badar take, da har wannan lokacin bata ziyarci gida ba. In ta tuno kalaman Goggo, sai ta kwantar da hankalinta ta ci gaba da zuba idon ganin dawowarta. Anni ce ta ɗauki nauyin cincin da dubulan da sauran tarkacen kayan gara amare. Ita kuma Goggo ba baki, da wani mugun tsoron Anna Allah ya ɗora mata. Takan ce ina za ta iya da wannan matsafiyar. Saboda duk asirin da ta dunkulo sai dai ya wargaje ko kuma ya koma kanta. Ita a ganin ta tsafin Anna ne ya fi nata, bata san dogaro da Allah ya fi tsafi ƙarfi ba. Tun ana saura kwana 3 ɗaurin aure Anti Rima da Fafi suka iso. Babu yadda ba su yi Hilal ya biyo su ba, ya ce sai daren ɗaurin auren zai shigo. Haka nan suka ƙyale shi suka yo gaba abinsu. Duk yadda suka so su yi bid'a Momi ta hana, a cewa ta Daddy ya ce baya son komai sai ɗaurin aure. Ƙawayenta ma babu wanda ta gayyata sai maƙota na kusa da ita. Bikin ya kasance na family kawai, sai ƙawayen Saraliya da 'yan Gombe da 'yan Maiduguri dangin Daddy. Ranar Juma'a ake kamun amare. A cikin gidan aka yi decoration wanda ya ƙayatu da ƙorai da kumbo. Blue kayan Kanuri suka saka dukkaninsu. Fuskar nan tasu ta ɗau kwalliya gwanin kyau da sha'awa. Ƙawayen Husna da 'yan tsirarin na Nadiya suka yi ankon su wanda ya dace da kayan amare. Sai sa Anti Rima su ma sun yi nasu lafaya mai kyau da tsadar gaske. Babu abin da ke tashi a gidan sai kiɗan piano da wani ƙwararren mawaƙi ke yi. Kiɗan taushi ne mai ratsa zuciya. Ruwaida da Zainab ne kaɗai a cikin tsakiyar fili suna rawarsa ta yaran da ba su da wata matsala a rayuwarsu. Sai gefe yaran makota su ma suna rayawa don ka a ba su a baya. Murya Inna Surayya, MC Suri ke mata, ita ce ta karaɗe gidan da barkwancinta. Nan manya da yara suka hau dariyar labarin da take bayarwa. "Hinad!" Anti Rima ta kwala kiranta da ƙarfi, da ɗan gudu ta ƙaraso gurin bayan ta amsa ta ce, "Mom, gani." Wata leda ta miƙa mata ta ce, "Maza ki kai wa Uncle Links ɗinsa."
Na san yana can bai gama shiryawa ba. Cire ɗan kwalin kanta ta karɓi links ɗin, ta wuce ɗakin Musaddiq. A zaune ta same shi ya tasa kaya a gaba yana tsaki. Ya rasa takamaimai kayan da zai sa cikin sababbin ɗinkunan da ya yi. Gashi sai kiran wayan Nadiya yake yi ta ki ɗauka. Raban shi da ya sa ta ida tun ranar da ya koma Lagos. Sai jiya da suka iso daga Gombe, shi ma daga nesa ya hango ta. Gaba ɗaya ta toshe duk wata kafar da za ta sada shi da ita. A waya ma sai dai in ya kira Hafiz sannan ya bata da amsa. Shi ma ba wani magana kirki za ta kashe. Uncle, baka shirya ba? Tsaki ya sake yi ya ce, Hinad, ban shirya ba, zo ki zaɓar min kaya. Bana son in shigar da za ta bambanta da ta matata. Ta faɗa tana dariya, haɗi da janyo wata ɗanyar blue shadda ta ji aiki dark blue. Ta ce, wannan is okay, uncle. Tun ɗazu Uncle Hafiz ya shirya, kai kana zaune. Please hurry up. Kayan ya kwasa ya ce, I hate Hilal. Shi ya kamata ya min wannan amma ya wani ƙi zuwa. Kun fi kusa. Ta faɗa haɗi da ajiye links ɗin akan kayan ta fita waje. La, ya hi. Toshe mata baki ya haɗi da rungume ta ya ce, na san ya yi fushi, kar ki magana ya ji, je ki kawai. Sakinsa tai ta wuce tana dariya. Makale links ɗin yayi yana tsaki haɗi da mita. Shi kansa in aka matse shi bai san me yake faɗa ba. Ya dai san rabin mita akan Hilal da Nadiya yake yi da suka bashi all alone. Karin hular da ke ajiye akan gadon Hilal ya ɗauka ya gyara, haɗi da matsowa cikin sanda ya ɗora mishi akan shi. Kyari is now complete. Ya faɗa haɗi da sai ta fuskar shi ya kalli madubin. Wani irin farin ciki Musaddiq ya ji, wanda a iya rayuwar shi bai taɓa jin irinsa ba game da Hilal, sai yau. Da sauri ya rungume shi yana faɗin, idiotic being, sai yau kaga damar zuwa? Komai ni kaɗai nake yi. From Lagos to Kaduna, haka na dinga wahala sai Zubair da ke ɗan taya ni. I hate you banza kawai. Ya ƙara shi yana dukan ƙirjin Hilal. Hilal yana dariya ya ce, da haka zaka zama jajirtacce Mr. Soft, maza da wahala aka san su. Kaga yanzu zaka shiga sahun cikakkun maza, dole ka dinga yi wa kanka komai. Amma akwai support ko? Musaddiq ya faɗa yana hararar Hilal. Dukan kafaɗin shi Hilal yayi ya ce, and here I am. Ka san ba zan taɓa barin ka kai komai kai kaɗai ba. Na nawa kuma? Mu je ka sa kayanka ga su can a drawer. Musaddiq ya faɗa yana jan hannun Hilal. Hannun shi Hilal ɗin ya riƙe sosai, ya takuwa inda yake ya kalli cikin idon shi ya ce, Musaddiq, promise me one thing. Akwai alƙawari ɗaya da nake so ka min. Na yi maka alƙawari ɗan uwana, faɗa min ko menene. Nan idon Hilal ya fara ƙoƙarin canza kala ya saurin cewa, ka yi min alƙawari duk rintsi duk wuya ba za ka rabu da Nadiya ba. Ba za ka sa ta kuka ba. Kuma ba, malam biyu fa ka faɗa, kuma uku kake shirin kawowa. Musaddiq ya katse shi yana dariya. Bari na amsa maka in one word. Na yi maka alƙawarin ba zan taɓa cutar da Nadiya ba, bare har abubuwan da ka ambata su faru. Are you happy? A jiya zuciya Hilal ya ce, sosai, mu je in sa kaya. Shadda shi ma ya saka milik, ta sha kofi aiki, sannan ya ɗaura kofi hula mai ratsin milik. Sun yi kyau sosai kamar dukkaninsu ne za su angwance. Hilal ya ɗauko wani baƙin glass ya maka a idon shi saboda gudun ɓacin rana.
Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.